Ministan tsaron Isra'ila ya sha alwashin ci gaba da farautar rayukan shugabannin Iran. Faransa ta yi Allah wadai da hukuncin kisan da China ta aiwatarwa wani Bafaranshe. Congo na shirin karɓan 'yan ƙasar da Amurka ke shirin mayarwa gida. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce sojojin Isra'ilar za su ci gaba da farautar rayukan shugabannin Iran tare da kai hari kan muhimman kadarorin Iran ɗin idan aka ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami kan Isra'ila. A cikin sanarwar da ya fitar a wani faifan bidiyo, Katz ya ce matuƙar Iran za ta ci gaba da kaiwa fararen hular Isra'ila hari, tabbas za ta biya da babban farashi wanda zai gurgunta tare da wato lalata dukkanin kayayyakin more rayuwa na ƙasar da kuma ƙarfin ikon gwamnati. A cikin 'yan kwanakin nan dai Isra'ila tare da Amurka sun yi ta kai farmaki kan masana'antun sarrafa karafa da man fetur na Iran bisa zargin cewa dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar na amfani da kuɗaɗen da ake samu daga waɗannan sassa wajen samarwa kansu makamai. To a nan kuma rahotanni ne daga arewacin zirin Gaza ke nuni da cewa wani harin da Isra'ila ta kai yayi sanadin mutuwar Falasɗinawa huɗu yayin da wasu huɗu suka jikkata. Masana kiwon lafiya na cewa harin da aka kai ta sama kan gungun mutane, wato an kai shi ne akan titin Jaffa a kusa da unguwar Daraj a cikin birnin Gazan. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta arewacin zirin Gaza sun kai harin ne tare da kashe mayaƙan Falasɗinu da ke aiki a kusa da sojojin wanda suke zargin barazana ce a gare su. Ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa da Isra'ila sun yi ta zargin juna da rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a watan Oktoban da ya gabata. Yarjejeniyar da ta dakatar da yaƙi da aka kwashe tsawon shekaru 2 ana gwabzawa. Faransa ta ce China ta aiwatar da hukuncin kisa kan wani Bafaranshe da take tuhuma bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi bayan yanke masa hukunci na tsawon shekaru 15. An zartar da hukuncin kisa kan Chan Theo mai wato shekaru 62 ne a kudancin China duk da roƙon jin kai da hukumomin Faransa suka yi, in ji ma'aikatar harkokin wajen Faransa a cikin wata sanarwa da ta fitar a yammacin jiya Asabar. Ba a bayyana ba dai ko lokacin da aka zartar da hukuncin. A cikin wata 'yar gajeriyar sanarwa da ba a ambaci sunan Chan ba, ofishin jakadancin ƙasar China da ke birnin Paris ya bayyana cewa ƙasar China tana ɗaukar waɗanda ake ƙara daga kowace al'umma a wato a matsayi ɗaya tare da gudanar da dukkanin shari'o'i ba tare da nuna son kai ba kamar yadda doka ta tanada. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo za ta fara karɓar 'yan ƙasar daga Amurka ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar da gwamnatin da ta kulla da gwamnatin Trump. Gwamnatin Kinshasa na cewa daga wannan wata na Afrilu za ta fara karɓar 'yan Kwangon da za a mayar da su gida, sai dai bata bayyana adadin waɗanda aka cimmawa ba. Ƙasar Amurka ce dai ta yi alkawarin ɗaukar nauyin mayar da su gida ba tare da gwamnatin Kwangon ta sanya ko sisin kwabo ba. Kuma tuni aka tanadar da cibiyoyin da za a baiwa waɗannan mutanen wato mafaka. Ƙasar Amurka dai ta ce za ta mayar da baƙi daga ƙasashen Afirka da dama zuwa gida, kama zuwa ƙasashen Ghana da Kamaru da Equatorial Guinea da Eswatini, batun da ya janyo cece-kuce daga ɓangaren masana da ma ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a. A Kenya kuma manyan shugabanni ne da ke a ɓangarorin makamashi suka ajiye ayyukansu a cewar ofishin shugaban ƙasa William Ruto. A cikin sanarwar da ofishin ya fitar ya nuna cewa an tafka wasu kurakurai ne a ɓangaren samar da man fetur wanda shine dalilin yin murabus ɗin ma'aikatan. Ana dai zargin shugabannin da ƙoƙarin yin amfani da matsalar man fetur da yaƙin Iran ya haifar wajen cimma wata buƙata. Tun dai aka buɗe bincike a hukumance yayin da kafafen yada labaran ƙasar ke cewa an kama mutum biyar tun a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Kana masu bincike sun ƙwace kuɗaɗe wato maƙudan miliyoyin kuɗi na ƙasar na shillings daga hannuwansu. To labaran kenan zagaye na farko a halin yanzu. Ga shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin amsoshin takardunku wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Sai a biyo mu sannu a hankali domin jin ƙarin bayani. Tambaya ta farko a cikin shirin ta zo ne daga Sumaila Mai Doya Malumfashi, tarayyar Najeriya, wanda yake son a bashi asalin Larabawan Isra'ila, wanda ya ce banda waɗanda ke zaune a Falasɗinu a kan mamaya, shin akwai Larabawa a garuruwa kamar su Tel Aviv da birnin Kudus da sauransu? To domin amsa wannan tambaya taka ta wayar tarho, na tattauna da shahararren malamin nan Shak Amin Ibrahim Daurawa daga Saudiya inda yake ziyara yanzu haka, ga kuma abin da yake cewa.
Kamar yadda ka tambaya, lalle akwai Larabawa wato a cikin Isra'ila, yankin da Isra'ila take riƙe da shi yanzu wanda ta mamaye, akwai Larabawa a ciki. Kuma Larabawan da suke wannan guri zaka iya cewa sun kai kusan kaso 20 cikin 100 na wato waɗanda suke yankin, wato kamar miliyan 2 kenan da rabi. Don dama tarihin wannan guri ya nuna ainihin daɗaɗɗun mazauna wannan guri tuntuntuni su ne wato ake kiransu Kan'aniyawa. To waɗannan Kan'aniyawa sama da shekara 4,000 kafin haihuwa Annabi Isa suke zaune a wannan yanki. Daga baya lokacin Annabi Ibrahim, wanda shi ya haifi 'ya'ya guda biyu, akwai Annabi Ishaqa wanda shi ya haifi Annabi Yaqub, shi kuma Annabi Yaqub shi ake wa laƙabi da Isra'ila. ‘Ya'yansa guda 12 su ake kira Banu Isra'ila, wanda su ‘ya'yan nan 12 su ne suka yi rassa, kowa ya haifi ‘ya'ya da yawa. To in an haɗe su ƙabilu 12 su ne ake kiran su ƙabilan Banu Isra'ila guda 12. Shi kuma annabi ɗayan ɗansa, Annabi Isma'ila, babban ɗansa, shi kuma shi ne wanda ya ɗauko shi da mahaifiyarsa ya kawo shi yankin wato Jaziratul Arab, ya kawo shi nan yankin da ake kiransa Makka ko Bakka, wanda shi kuma a nan ya zauna ya haifi nasa ‘ya'yan wanda ake kiransu Al'arabul Ariba. Akwai Al'arabul Musta'ariba, akwai Al'arabul Ba'ida. To Al'arabul Musta'ariba su ne ‘ya'yan annabi shi Isma'ila. Al'arabul Ba'ida su ne Larabawan da su kuma su ne ainihin mazauna yankin na tuntuntuni tun tale-tale. Akwai kuma Al'arabu Alba'ida, can Larabawan farko waɗanda su kuma mafi yawansu sun halaka, babu su, irin su Adawa da Samudawa da makamantansu. To shi yasa wannan yanki waɗanda suka fara zama a gurin su ne wato su mutanen Kan'aniyawa, daga nan kuma sai Larabawa, sai kuma Laraba, sai kuma su Banu Isra'ila wanda ainihin kakansu can farko Annabi Ishaqa, wanda shine mahaifin Annabi Yaquba, su kuma suka zo suka yan zauna a gurin. Daga baya kuma suka yi ƙaura a lokacin Annabi Yusufa, suka dawo Palas, suka dawo Masar. Daga Masar ne kuma suka sake yin ƙaura, suka yi ta barbazuwa a duniya, suka yi ta barbazuwa har kuma lokacin da wato suka yi yunƙurin komawa gurin ba su samu dama ba, suka yi ta yunƙuri ba su samu dama ba, har zuwa wato ƙarni na da muke shekara 1917 zuwa 1948, wanda Ingila ta ba su dama suka yi ƙaura suka zo wannan guri. Shine ake ta ɗauki ba daɗi a wannan lokaci sakamakon wannan mamaya da suka yi. Da haka akwai Larabawa a yankin, a waɗannan biranen da ka lissafa, kuma suna da damammaki kusan guda huɗu, sai dai suna ɗanɗana kuɗansu a hannun wato Banu Isra'ila. Suna da awa cewa wajen ilimi da wajen aiki da wajen zaɓe da sauran haƙoƙi na damammaki ba kasafai ake ba su damammakin yadda ya kamata ba. Amma dai suna yin karatu, suna aikin gwamnati, suna zaɓe, ana zaɓar su, sai dai suna da awa cewa ana nuna musu wariya a wannan yanki da suke zaune.
Gashi malam, kamar da kai bayani kusan zuri'a ɗaya ce, amma ya aka samu rarrabuwa ta kawuna haka, kowa ya kama gabansa haka, abubuwa suka zama daban-daban, addininsu da kuma rayuwarsu tsakankaninsu, tunda duk zuri'a ce ɗaya?
Eh, kamar yadda ka faɗa, ta ɓangaren jini zuriya ce guda ɗaya. To amma ka san akwai son zuciya, akwai son rai, akwai kuma bambance-bambance wanda ai kaga hatta a gida ɗaya ma an samu irin wannan. Lokacin da Annabi Yusufa ya samu ɗaukaka, ai 'ya'yan Annabi Yaƙub ɗin su 10, ai kaga sai da suka yunƙurin kashe shi. Ga su ubansu ɗaya, dukansu 'ya'yan annabi ne, amma kaga sai da hassada ta shiga. Suka ga Annabi Yaƙubu ya fi son Annabi Yusufa. Shi kuma Annabi Yusufa ya yi mafarki ya ga taurari guda 11 suna masa sujjadan gaisuwa da kuma wata da rana, wanda shi a fassararsa ‘yan uwansa ne waɗannan guda 11, Allah zai ɗaukaka shi A bisansu, sannan kuma su zo su gaishe shi. Sakamakon wannan kaga irin jarabawa da ya shiga da irin yadda suka yunkurin kashe shi da yadda suka sai da shi da makamantansu. So ana iya samun matsala ko da addinin ku ɗaya, ƙabilar ku ɗaya, yankin ku ɗaya, yaren ku ɗaya, jinsin ku ɗaya, amma a samu matsala ko na hassada ko na rashin fahimta ko kuma na wato son zuciya ko son rai su kawo rarraba, su kawo fitintunu. Balle kuma an samu bambance-bambance na zamani iri-iri. Shi Annabi Yaquba, wanda shine mai ainihin zuriyar su Banu Isra'ilan, 'ya'yan nasa, to su kansu a tsakaninsu wannan kabila 12 sun ta samun matsaloli iri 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 iri. An yi ta aiko musu annabawa, suka yi yunkurin kashe wasu annabawan da makamanta abin da ya kama da haka, har ma suka kashe wasu. Allah ta'ala ya gaya mana wa yaqtuluna nabiyina wa yaqtulun, sun kashe annabawa, sun kashe masu wa'azi, sun yi kaza, sun kaza, da abubuwa da yawa da suka faru a tarihi wanda yana da tsawo, yana da faɗi, yana da yawa. To sannan kuma za mu ga cewa wannan abin shine yake faruwa har yanzu. Saboda haka wannan matsala ce da ba za ta ƙare ba har sai ƙarshen duniya ya zo, kamar yadda tarihi ya tabbatar mana da faruwa haka.
To tun can dama fil azal wannan addini da su Yahudawa suke yi a zamanin annabawa ma shine ake yi, ba musulunci ba, ko daga bisani ne wannan abu ya samu kowa ya kama irin nasu addini tsakaninsu?
To dangane ga addini ma, addini ai shi asali ƙwaya ɗaya ne. Addini ɗaya ne tak, shine musulunci. Shi Allah ya aiko tun zamanin Annabi Adam shi ake yi. A lokacin Annabi Nuhu shi ake yi, a lokacin Annabi Ibrahim shi ake yi. Duka annabawan da aka aiko sai dai shari'a ta bambanta. Amma kira ga imani da Allah, da imani da ranar lahira, da kuma imani da annabta, da imani da sakamako da makoma, duka annabawa sun haɗu akan wannan, da magana gaskiya da amana da son juna da zumunta da hana zalunci da tabbatar da adalci da mahimmanta ilimi da tabbatar da zaman lafiya. Duka annabawa sun haɗu akan wannan, babu su da saɓani. Sai dai kawai shari'a ce take bambanta. Zamanin Annabi Ibrahim akwai wata shari'ar, akwai zamanin Annabi Musa akwai wata shari'a, zamanin Annabi Dawud, Annabi Isa, duk an zo da shari'u haka. Shari'un ne suke bambanta. Zamani yana bambanta, shari'a tana bambanta, amma jinsi ɗaya ne, addini ɗaya ne. Wannan kuma shi ya kawo kamar yanzu ai zaka ga gashi a duniya da yanzu gashi dukanmu muna rayuwa a lokaci ɗaya, amma zaka ga bambance-bambance ga sunan iri-iri a cikin addini ɗaya. Kaga an rarrabu, kowane rarrabuwa ma ita ma ta rarrabu. Gashi na yanzu an rasa shugabanci, an rasa haɗin kai, an rasa jagoranci. Ƙasashen musulmi fiye da 50 sun kasa haɗa kansu. Hakanan kuma a ƙungiyoyin addini ga sunan ɗaruruwa sun kasa haɗa kansu fitar da shugaba guda ɗaya, ko su magana da yare ɗaya, ko su magana da kalma ɗaya, ko su haɗu su fitar da wata shawara guda ɗaya. In ana faɗa da wancan, wancan ba ruwansa, in ana faɗa da wancan, wancan ba ruwansa. To wannan abin shine son rai, kamar yadda na gaya ma, da son zuciya yana shigowa cikin al'amari ya ɓata shi.
Masu sauraro da yawa za su so su san dalilin da ya sa, kamar yadda ka yi bayani tun farko cewa a ainihi suna zaune a wurin amma suka warwatsu, suka yi ƙaura zuwa Masara kafin daga bisani su koma. Shin menene mafarin wannan warwatsuwarsu a duniya su Yahudawa?
To akwai dalilai da dama. Wani dalilin yana komawa zuwa ga yaƙe-yaƙe da kuma hare-hare da mamaya da ake samu daga wasu sarakuna da wasu masu mulki, tunda an samu dauloli kusan guda huɗu ko biyar waɗanda duk sun mamayi wannan yanki, ya zauna ƙarƙashinsu. Ko lokacin da musulunci ya zo, ai yankin yana hannun wato su Rumawa ne. A lokacin sai da Umar aka karɓo shi daga hannun Rumawa. Ya taɓa zama a hannun Girik, ya taɓa zama a hannun ƙasashe da dama da manyan dauloli da aka yi, saboda kowa yana so a ce wannan yanki yana ƙarƙashinsa kuma shi yake juya wannan yanki. Kamar kana juya wannan yanki zai zama kai kake juya duniya. Tunda an cewa yanzu Banu Isra'ila ina ne asalin yankin ku, nan za su nuna. In an cewa Annabi Ibrahim da zuriyarsa ina ne yankin ku, nan za su nuna. An ce Laraba ina ne yankin ku, nan za su nuna. Idan an cewa Nasara ma ina ne yankin ku, nan za su nuna. Annabi Isa yana da alaƙa da wannan yanki domin a nan aka haife shi.
Annabi Musa duk da an haife shi a Masar, amma ainihin iyayensa daga nan suka fito. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk da an haife shi a Makka, amma kaga ainihin kakan kakansa can Annabi Ibrahim, kaga shi ma daga yankin Iraki ya fito, kuma kaga shi ma daga wannan yankin yake. Saboda haka kaga ainihin duka annabawa da manzanni daga wannan yankin suke fitowa. Saboda haka kaga abin da na gaya maka cewa wato ainihin dalilai da dama ne ya tarwatsa su daga yankin, saboda rashin zaman lafiya da rashin haɗin kai da rashin son juna da rashin tafiya tare da kuma laifuffuka da suka faffaru waɗanda suka yi, shine Allah ka yi kawo wasu masu mulkin suka tarwatsa su daga yankin, suka kore su, suka ƙwace gurin. Saboda haka shi yasa gurin ya zama ya fita daga hannunsu, kamar yadda su ma mutanen farko Kan'aniyawa ya fita daga hannunsu, haka su ma Larabawan, haka su ma abin ya faru gare, haka su ma wato su Banu Isra'ila haka ya faru gare su. To saboda haka wannan shine yasa kowa Kan'aniyawa suna da'awar asalin yankin nasu ne, mallakar su ne. Larabawa suna wannan da'awar su ma yankin su ne, mallakan su ne. Su ma Banu Isra'ila saboda kakansu din Annabi Yakubu su ma suna da'awar yankin su ne. To kaga shi yasa ka nace maka rigima wannan ba fa za ta ƙare cikin sauƙi ba. Za a yi ta jan wannan, za a yi ta jan wannan har sai tashin alƙiyama, sannan ne za a iya warware ta.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan, shahararren malamin nan da ke wa'azi a tarayyar Najeriya. Sai kuma tambayar Musa Anti, mazaunin garin Fatakol a tarayyar Najeriya, wanda ya ce a tambaya masa masana amfanin taurari a cikin sararin samaniya. Akan haka, na bugawa Dr. Nazifi Alaramma, masanin kimiyya na sararin samaniyar da ke zaune a Kanon Najeriya, waya don jin ƙarin bayani.
Idan aka ce tauraruwa a sararin samaniya, abin da ake nufi shine duk wani abu da yake ƙona kansa domin ya samar da haske. Shi ake kira da tauraruwa, wanda da turanci ake kiransa da suna star. Suna da yawa ƙwarai da gaske, dunkule ne da turi na sinadarai irin su hydrogen ne, su uranium da sauransu, waɗanda kuma suke at nuclear level da kuma radioactive. Abin nan wato abin da ake nufi shine suna matakinsu na atom atom, wato mafi ƙanƙantar ƙwayar halittarsu ta kundin usulin halitta da ake kira da suna atom. To a wannan matakin da yawan abubuwan da suke cikin taurari yake. Rana wannan da muke gani, rana tamu da ake kira da suna sun a turanci ko shams a larabci ko rana da Hausa, ita ɗin nan tauraruwa ce ita ma, ita ce mafi kusa da mu, shi yasa muka fi ganin girmanta da jin zafinta, kuma da ita aka fi ba da misali idan ana magana akan taurari. To a cikinta sinadarai ne na nukiliya waɗanda suke kamar ka ce bama-bamai ne da yawa suka cure suka dunkule suke ƙona junansu ta hanyar nuclear fusion da nuclear fission, wato fashewar ƙwayar zuciyar ƙwayar halitta da kuma haɗewa da matsewa ta ƙwayoyin zuciyar halitta. To lokacin da suke fashewa ko suke dunkulewa suna farfasa junansu, to suna fitar da zafi mai tsanani da kuma harshe na tsananin zafin wuta.
Ita ma tauraruwa tana fitar da zafi ne ko me ke faruwa? Don galibi an yi ganinta da daddare ko wani bi da safe hakan ga sanarwar watsa a sama.
Shi yasa nake ba da ai misali da rana duk.